Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sai kasancewa da ku a cikin shirin Ma'idatul Khairi. Shi ne da ke zo muku daga nan gidan Radio Vision a kan mita 92.5 a zangon FM suke ɗaukar nan muku. Kamar kowane lokaci, a wannan lokacin matini babban malamin namu a Shak Malam Al'aba ya shigo zauren yaɗa sheshin na mai zauna domin gabatar da wannan shiri mai albarka. Akar makallahu, barka da warhaka.
To sannan mu, Malam Musa.
Yawa, sannan akar makallahu.
Insha Allah.
Sai ni Musa Zangina Adam da nake riƙe da akalar shirin. Kuma a shirin da ya gabata malam ya fare mana bayani akan kurakuran ma'aurata a cikin lokacin sakin aure kenan ko a cikin sakin. Insha Allah yau gashi malam ya sake shigowa, za mu dora. Akan makallah.
Na'am.
Bismillah.
الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا، والصلاة والسلام على نبينا محمد الذي أرسله ربه شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وهكذا من سلم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Allah ya sake kaddara mana haɗuwa a daidai wannan lokaci domin dorawa da ci gaba daga inda muka tsaya.
Haka.
Ina roƙon Allah dacewa, kuma Allah ya sa mana ikhlasi cikin waɗannan ayyuka da muke yi.
Amin Allah.
To bayan haka, Malam Musa, darasin mu kamar yadda ka ambata mun ɗauko shi ne dangane da kurakuran ma'aurata a lokacin sakin aure.
Ƙwarai kuwa.
To mun ɗan yi shimfiɗa gwargwado dangane da ma a fahimci menene saki ɗin.
Haka. Gaskiya ne, akramakallahu.
Kuma ya yake, kuma menene hikimomin da suke ciki. Hakika shi saki yana daga cikin al'amura masu muhimmanci a cikin shari'ar musulunci.
Allahu akbar.
To shi yasa yake da wannan ahkam, wato hukunce-hukunce, wanda shi ma ba kawai mutum zai bushi iskarsa ba ne ko takamarsa da kuɗi ko takamarsa da mulkinsa ko wata isa ta gidansu ko ita daga ɓangarenta.
To. Ƙwarai kuwa.
Ka san har akwai matar da take cewa to shikenan, in ma ba za ka sake ba ne na sake ka.
A ta saki kanta. Ok, ta sake shi.
Ba za ka bar wanda yake ɗauki sandan kaɗan da.
Allah kyauta. Warai ku a karwa kallahu.
Ya zo gidanta.
Eh.
Saboda haka ta ɗan tara yan dukiyoyi ko tana kasuwanci ko kuma watakila mijin ya mutu ya barta da dukiya mai yawa. To shi kuma ya lallabo, to yanzu sun bata.
Ta fa shikenan.
Saboda haka kaga yanzu
Dole shi za a saka. To ya zai karwa kallahu, shi zai tashi ya gida.
To Malam Musa, ai saki ba haddata ai. Sai dai a ce ta kore shi.
Eh, to kore shi a karwa kallahu.
Amma dai ai saki yana hannun shi.
Haka.
Eh, za mu zo bayani ta wannan ɓangare insha Allah ta'ala.
Allah ya da.
To wannan ne yasa bai kamata a ce mutane su yi ta yin aure saboda haka babu sanin hukunce hukunce ko ka'ida ba.
Haka. Gaskiya ne.
Da haka yadda kake faɗa a baya, lokacin da shi matashin zai zo ya aure ko ita matashiyar da za ta yi aure, to ya zama na cewar sun san me manufar aure, sun san ka'idar aure, kuma a yi auren akan sanin manufa da ka'ida.
Haka. Allah.
To wannan sai ya ba da ma'ana mai kyau, saboda kullun alakar sai ta ƙara yin kyau.
Gaskiya ne.
Tunda shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda kullum muke faɗa, yana faɗan cewa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum, sai ce azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya jibga wasu abubuwa manya-manya a cikin harkar aure, kuma dukkaninsu masu daɗi, Malam Musa.
Haka. Gaskiya ne.
Yana daga yayin Allah. Saboda haka sai ya halitta muku matanku daga kalar jinsinku.
Allah.
Ka gani iri ɗaya, don haka mutum ce ita ma ba dabba ba, ba aljana aka baka ba.
Gaskiya ne.
Amma shi ya zo yana ba da labarin wai ya aure aljana wata, wallahi wata doguwa siririya ga gashi, kai ta fi haɗu.
Adalla.
To kai da wannan haka maka a matsayin matar ta
To ka kuwa da an samu ala.
To kaga Allah sai ya ce wannan litaskunu ilaiha, domin ku samu nutsuwa da su.
Gaskiya ne.
To wannan ya gwada a aure kaga nutsuwa ake samu, akwai kwanciyar hankali, saboda abubuwa da yawa da mun yi lissafin su a baya, wanda yake gorantaka shi ya riga ya sani, ba mai tsare masa ɗakinsa sai dai ya sa kuba, ya sa kwado.
To ake samu. Sosai kuwa. Ƙwarai kuwa.
In ya sa kwado ana ganin sa a waje, kaga yana da tsoro, domin yanzu an fahimci babu kowa, ana iya zuwa a zuwa yi masa ta'addanci shi ma.
Haka sai Ƙwarai kuwa. Ba kowa kuwa. Ƙwarai kuwa.
To haka kuma in kayansa ya ajiye, in abinci ya ci, in menene duka, annan zai bar su, nan zai yi gaba.
Gaskiya.
Saboda haka kuma zai zo tare da kayansa kamar yadda ya bar su.
Ƙwarai kuwa.
Sabanin idan kaga yana da iyalin, akwai kwanciyar hankali. Sannan ya zo ya zauna hirar nan da zai da ita, ai ta shi kansa wani ɗebe kewa ne.
Gaskiya ne.
Sannan gidan ya raba gidan da duhu, kullun gidan akwai haske.
Allah.
Saboda me?
In ya je ya dawo ba zai dinga ɗauko fitilarsa daga wayarsa aljihu, sai ga ganshe yana haske haske.
Yana Haske.
Kuma abin da yake nema, iya inda yake da ɗan hasken ko nan an kaɗan share, ko inda zai iya ɗan karkaɗewa, Malam Musa ya ɗan raba nan wurin ya kwanta.
Iya nan yake.
To ai kaga babu nutsuwa.
Gaskiya ne.
To amma a aure da sai Allah sai ya yi masa wannan.
Allahu Akbar.
Kaga ya samu jin daɗi, ya samu kwanciyar hankali. To sai kuma sannan sai Allah ya ce waje ala bainakum mawadda. Sai kuma muka sanya muku ƙauna, soyayya juna. Zaka ji yana masifar sanya har ma da bala'yayyen so.
Haka.
Ka san wannan shi ya ni ban san ina ya tafi ba.
Gaskiya ne.
Sai ka ji ya ce ina bala'in santa, ina masifar santa. To ni wannan masifar ban san
Ba mu san ina ya je ya samo ta ba.
Allah zo ya To ka gani?
Abin ya Allah karɓa.
To sannan Ubangiji sai ya ce kuma sai sa rahama. Akwai tausayi.
Gaskiya.
Duk yanda ta kai ta lalacewa, sai ka ga da wani abu zai dan faru na rashin jin daɗi, ji tana tausayin shi, yana tausayin ta.
Ƙwarai kuwa, da ana samu.
To yana yi ba ƙaramin alheri Allah ya haɗa cikin To kaga ya kamata a ce duk mai yin aure ya san wannan.
Babbar kuwa akarmakallah.
To kuma idan an zo ɗan matsaloli da za a dinga samu yau da gobe, to kaga shi namiji dole ya zama jarumi.
Ƙwarai kuwa.
Dole kamar yadda Bahaushe yake faɗa ɗin nan, babba juji ne.
Sosai kuwa.
Duk wanda ya kwaso bolarsa dole shi zai zo ya bararwa. Ita kanta fa ga yara ga komai fa. Idan abin ya dame ta rin caɓe, iya ƙarfinta shine wallahi yau sai na gaya babanku.
Shikenan. Ya abin da za ta
In baka bari ba zan gaya babanka. To wannan ita ce shi ƙarshen magana.
Ita ce ƙarshe.
To kaga ita ma idan ta yayi mo ta yayi mo, an buga mata kai, an gwara mata kai, an firgita ta, to kawai me za a yi? To kaga kawai sai dai a zo a juye wa baban nan.
Ƙwarai kuwa.
To kai sai ka zama jarumi. Sai ka fahimci alaka, halayya, sanin daidai, zamantakewa.
Duka. Duk sai an yi wannan.
To ashe kai ilimi fa dole yana kanka.
Sosai kuwa.
Shi yasa ƙarshe dai maganar nan da Allah cikin suratul Tahrim, ya ayyuhal ladzina amanu ce ku anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku dan ɗauka ba da gaskiya, kun yi imani da Allah, to lalle ku tsare kawunanku.
Shikenan kuwa.
Haka nan ku tsare iyalanku. Kar ku tafi wuta.
Gaskiya ne.
Wannan tsarin. Dan haka ashe yanzu shine jarumin gaske.
Shine fa akarmakallah.
Yayi jagoranci daga na gaba kuma aka ce ake ganin zurfin ruwa.
Ƙwarai kuwa.
Hanyar da akuyar da take gaba ta bi ta sha ruwa. To kaga na baya Yawwa.
ita ma nan za ta bi.
To idan ya iya haɗa kan gidan, to sai gidan ya zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Shi ma ya samu kwanciyar hankali, shi ma ya samu farin ciki, shi ma ya samu nutsuwa, shi ma ya samu falala, shi ma ya samu alkhairi.
Gaskiya.
To ita ma kuma haka, idan dai har ta yi sa'ar samun jarumin namiji, to za ka ga mai shanyewa ne, mai daurewa ne, mai gane ga daidai ga kuskure.
Gaskiya ne.
Saboda haka sai ka ga wato zaman yana daɗi. To gaskiyar magana, ya kamata a dinga ƙoƙarin ana sanin zaman. To kuma ƙarshen magana shine wajen rabuwar na Malam Musa.
Gaskiya ne akarmakallah.
An zo za a rabu. To mutumin da bai san manufar yin ba, yaushe kuma zai san manufar da yadda za a rabu?
Ba zai sani ba ko akarmakallah.
Kaga matsala kuma ta abu.
Dole a samu ala.
Ya kamata a ce yanda ka san manufar, to ka san yanda za a rabu.
Gaskiya.
Amma yanzu yayi bai sani ba. Shi yasa dan kuskure kankani sai ce shi wallahi sai saki.
Sai a Subhanallah.
To ai kalmar sakin ma ba koyaushe ake furta ta ba.
Wallahi ko ba.
Kan a furta ta, ai sai ta kai makura, Malam Musa. Sai ta kai makura. Saboda nan ma kamar mai riƙe makami ne. Ka san mai riƙe makami? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi.
Haka.
Wajen in zai mika, kada ya mika tsini. Ya juya kan.
Sannan ya miƙa shi.
Yawwa, sai ya mika.
Haka.
To idan mutum ya fiye yawan furta saki, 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 wata ran sai shedan, tunda dama wukar ma shedan ne in ba sa ba zai dan dunguri hannun.
Ƙwarai kuwa.
Ka zo kana nuna mutum da kan wuka, to daga nan sai kicip, to shikenan kaga sai ta huda mutum.
Ƙwarai kuwa akarmakallah.
To kuma ya zo ya mutu.
Haka.
To haka shi ma sakin auren.
Eh, akarmakallah.
Wanda da yake da yawan wannan furce-furcen, saki, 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 to wata rana sai dai ka ji bal Ai an haɗu lalle kam.
An haɗu. Akarmakallah.
To Allah ya sauke.
Amin ya Allah.
To mu sani waɗannan ahkam din na hukunce hukunci dama mun ambata kamar yadda Imam Ibn al-Qudama Ibn al-Qudama yayi bayani akan abin da ya shafi Wato hikimar da take cikin wato rabuwan nan, saboda idan abubuwa sun ta'azzara kuma an rasa yadda za a shawo kansu, to babu makawa gudun kada ya zama na cewar kuma a ci gaba da cutar juna, to kaga sai a samu sai a dan sarara.
Haka. Eh, akan Ƙwarai kuwa.
To in muka duba, Malam Musa,
Almajiri, akan kallo.
wato daga cikin abin da ne muke magana na ya kamata a sani, dan adam ya san me wajibi,
Ta.
me mustahabbi, Me makaruhi, Me abin da ya halatta, menene haramun.
Shi ne fa kallo. Duk abin da ya kamata. Gaskiya ne. Haka.
In ya san wannan, to musamman a harka ta aure, tunda ibada ce, to in Allah ya yarda zai zauna lafiya.
Allahu akbar. Allah ya da.
Ba zai ɗauko haram ya jefa wa halal ba.
Gaskiya ne.
Ba zai ɗauko makaruhi ya jefa shi cikin mubahi ba.
Haka.
Ka gani?
Zai wannan ba.
To kowanne yana nan a matsayinsa kuma a mazauninsa, kuma kowanne zaman kansa yake, Malam Musa.
A nan zai aje shi. Allahu akbar. Haka akan makallahu.
To banda wannan, wajibin abin da yake kansa shine ya sani auren ne yana da rukunai.
Eh, akan To.
Sakin nan yana da rukunai.
Ya da rukunai. Gaskiya ne.
Saboda duk fa muna wannan fa a matsayin shimfiɗa, Malam Musa.
To ba ma a zo.
Ya ba mu zo wajen kurakuran ba.
Kurakuran ba. Gaskiya ne akan Haka.
Ka gani? To ya kamata gaskiyar magana mu sani akwai rukunai, Wanda wasu malaman sun tafi akan guda uku, wasu kuma suka ce guda huɗu.
To. To. Haka.
To idan muka dube su, kaga na farko game da sha'anin miji,
To, akan makallahu. To.
in dai a saki ne, to saki baya afkuwa ga wani miji ba miji ba.
To, miji ne kaɗai.
A ce babansa ya sakan masa mata, babarsa ta sakan masa mata, uwansa ya sakan masa mata, mai gidansa ya sakar masa mata,
To. Haka ko ba. Ƙwarai kuwa. Duk ana samu.
Ai, kishiyar ko uwar gidansa ta sakan masa amaryarsa. A
Ita ma ta samu dama.
Malam Musa, mamaki kake?
A gaskiya karɓa kallahu. Ina ana samu.
Ai suna nan da yawa irin wannan, malam.
Karɓa kallahu.
Wai sai ya ce to ni za a mun wasa da uwar gidana ne?
Eh,
Ai ni ba za a mun wasa da, in za ta bi ta ta bi ta, in ba za ta bi ta ba.
Ta tafi.
Malam, kuskure kake.
Gaskiya. Ko ce da Gaskiya karɓa.
Kuskure kake yi. Ai da ita da uwar gidan, ai duk matsayinsu ɗaya.
To.
Kwarai kuwa.
Babu bambanci akan kallahu.
Ai Malam Musa, ta ina ka ce a bambanta?
Shi ke nan kuwa.
Allah bai ce ai bambanci ba.
Shi ke nan kuwa karɓa kallahu.
Ka gani?
Haka.
An ce a daidaita su.
Kwarai.
Yanda zai kwana a wajen wannan haka zai kwana a wajen wannan.
Shi ke nan.
Kalar abincin da ya ba uwar gidan nan shi zai ba amaryan nan.
Kowace ɗaya.
Kada ya tafi ya dinga abin.
Yawwa, ya je can.
Kasan dan uwa kuma shikenan, shi wannan sai ya watsar da uwar gidan, ya ci mata mutunci, ya wulaƙanta ta, ya ce tsohuwa ce, yanzu ta yi girma, ta yi wane ne, yanzu sai dai amarya Yar bana bakwai.
Amarya. Haka.
To ba na faɗa maka wanda yake dan sako tsiransa ba? Bayan ya zo shikenan, sai ya cilla amaryar.
To, To.
Cillawa yake yi, nan kuma sai ya tafi ɗakin ba komai. To ran nan shine kage aka yi rashin sa'a, ashe ita uwar gidan tana can wajen amarya suna hira.
Ta.
Ya zo zai wuce ɗakin uwar gidan, kaga sai cilla tsire.
Sai cilla. Ta fa.
Yana cilla tsire sai kar a gaban uwar gida, sai ce Allah, ta ce Allah ya kama ku.
Allah ya kama. Ƙwarai ku a karɓa kalla. Ai dole ba Allah ya kama.
Habba ta sashi a gaba ku ce yake a'a. Ai kuskure aka yi.
Kuskure ne. Yau ɗaya ne.
Ka san irin wannan akwai kama kame. Ko ya ce Ce to aikinsa ta tura min ne, ta ce da Allah ya taimaka mata.
Tsautsayi ne. Ya yau daidai tashi.
Kin san tana da ɗan yaron ciki.
Haka.
Shi kuma yaron ciki akwai sa kwaɗayi. To kai. Allah ya zo ke.
Amin ya Allah.
Eh, wai ka san su ne mana wata tsiya mata. Suke cewa rijalu. Eh, rijalu mutanen mu.
Gaskiya karɓa kalla. Ai mutanen su ne ai.
Akwai raba ɗaya biyu ne, Malam Musa?
Babu ko ɗaya ko ɗar babu a cikin.
Kuma ana nan wallahi tub da taya.
Haka.
Shi yasa muke cewa ai hakurin. Yanzu ko da muka zo da darasin nan na magana saki, wannan ba yana nufin cewa aje ai saki ba.
Wallahi ko ba.
Mun faɗa ba shi da daɗi ko ba a san sa.
Ba a buƙata.
To amma tunda shari'a ta amince, idan abubuwa sun rincaɓe, to a sani ga yanda yake.
Ƙwarai kuwa, ba yadda
Amma ba da haka ba mu ba za mu kawo wannan abin ba.
Ƙwarai kuwa karɓa kalla.
Yawwa. To dan haka a ci gaba da haƙuri, a daddaure, a ciccije, a daddauke kai.
Shine fatan mu. Abin da muke so duka a karɓa Duk.
To sannan sai kuma a dawo sai kaga cewa zama yayi daɗi.
Gaskiya ne.
To mu sani cewar daga cikin waɗannan rukunai, dan haka saki dai a hannun namiji yake.
To.
Babu wani wanda yake mallakar sakin wannan igiyar auren idan ba shi ba.
To. Shi kaɗai.
Babu.
Gaskiya ne.
Saboda haka shi kaɗai yake da wannan.
Haka.
A dai buɗi baki ya ce na saki wance. To miji shi yake da wannan damar.
Allahu akbar.
Maganar a ce yo waliyinsa ba shi ya je karɓo masa aure ba. Don haka mu tafi wajen waliyinsa.
Allahu akbar.
Wannan abin yayi yawa hakan nan.
Eh.
Wai sai waliyin shi kuma shikenan sai ya buɗi baki ya ce to shikenan yanzu ne mata saki ɗaya.
A.
Malam wali ba ruwanka a ciki.
Ƙwarai kuwa.
Allah ba ruwanka, ba ta saku ba.
Ƙwarai kuwa.
Eh, ba ta saku ba.
Haka.
Yawwa. To sannan na biyu, ita mace
Gaskiya ne.
ta iya sani
Eh.
saki baya afkuwa ga matar mutum daga wani ajnabiyinta. Ma'ana idan ita yanzu da wani zai zo ya ce mata ke na sake ki, to ka ta ɗauke shi wannan saki ne.
Haka. To.
Ba saki ba ne.
Gaskiya ne.
Da haka a cikin rukunin kada mace ta ɗauka yanzu ta saku.
Allahu akbar.
Saboda ana samun wadda za ta ce ni wallahi ba zan zauna ba.
To.
Ai babanka ne yazo ya ce da ni wani ya sake ni.
Eh.
Ba malamanka ne ma yazo ya ce ya sake ni ba, ba waliyinka ne wanda yazo ya ce ya sake ni ba. To kuma ni ina wani zama, ai zama ya riga ya kare.
Gaskiya ne.
A'a, karki yadda ki ce zaki wannan.
To. Babu wannan.
Domin me baya da ikon mallaka.
Allahu akbar.
Dan haka kai namiji na farko a hannunka abin yake, ke kuma na biyu ko da irin wannan ya faru to ki sani cewar ba shi da wannan ikon.
Gaskiya ne.
Yau ba shi da wannan ikon.
Haka.
To abu na uku sai siga na sakin.
To.
Sigatul talaq.
Allahu akbar.
Wato sigan nan ta saki. Wato lafazi ne addalu ala haddil aqdi aqdin nikah.
Allahu akbar.
Ya zama na sarihan kana au kinaya.
Allahu akbar.
Ya zama na cewa lafazi ne na wannan warwarar daurin auren ya zama na karara cewa na saki, ko ya rubuta na sake ta, ko kuma ya jirwaye mai kamar wanka.
Haka.
Wannan shine kinaya ce. To wannan shi ma kuma sai an tambaye shi me kake nufi, me ma'ana, me ka nufa da wannan abin. To daga nan sai yayi bayani, ai ni ga manufata, ai ni ba kaza ba. Saboda yanzu ana ta samun matsala ta wannan ɓangaren cewar shi bai fito karara ya ce saki ba, yanzu budar baki ya ce ki tafi gidanku, ke na gaji da auren nan, ke ni kin ishe ni haka. To wai a maganar yanzu tafi gidanmu, tafi gidanku ko ki je ki huta, ke ni wallahi kin ishe ni haka.
Haka.
To wannan sai a ɗauka wai saki ne. In ta je gida ita ta ce ya sake ta.
Ta.
In an tambaya me ya ce ga abin da ya faɗa, ce a kin saku, kin saku, haba da Allah. Eh, sai ka ji kuma ana bin waɗanda yake so sun jahilci lamarin.
Eh.
Kuma su ake wa tambaya.
Haka.
Sai mutum sai buɗe baki sai ce a tasa kutun yaushe ba. Ai ta haba haba.
Subhanallah. Subhanallah.
To daga kawai na gaji, ni na gaji da wannan abin nan, ni na gaji da ke.
Eh, Haka.
Ke da Allah je gida. Da Allah tashi ki tafi. Wai to kisar wanda ya ce da matar ta tattara kayanta.
Ta.
Ce tattara kayanki.
Eh.
Yanzu yanzu nan.
Haka.
Wai tana cikin tattarawa. Shine sai wayarta ta yi ƙara.
To.
Waya tana ƙara shine ta ɗauko, tana ɗauko sai ta ga babanta ne yake kira.
To fa.
Eh, shikenan. Ta buɗe handsfree. Baba ina wani? Ya ce lafiya lau. Ya ce kina gida? Eh. Ya ce to shikenan. Dama kuɗi ne dama ke miliyan 5, mijinki miliyan 5. Ce to baba shikenan. Aka kashe waya.
Eh.
Wai shine sai ta hau kuka, ita ta ci gaba da tattara kaya.
Eh.
Sai ce wai menene?
Tafa.
Na kina tattara kaya.
Tafa.
Sai ya ce ba ka ce ka san? Ya ce a ni ce ne ki tattaro kayan kin wanke miki.
Kare ku aka ɗauka
Ta ce a ni wallahi tafiya zai yi. Ce a wallahi ba inda zaki je.
Ba inda zaki je,
Wallahi ba inda zaki je. Ah to miliyan 5 ɗansa.
Shi da aka ɗauka. Na ma tsira shi kuɗin ne ma sai sake.
Shi ba ma sakin yayi ba.
Eh, caji tafi gida.
Ai ya tsaya akan dama ta tattara kaya.
Eh.
Sai tattara kayanki.
Eh.
Kuma abin ya dan bata damuwa da haushi.
Eh.
Saboda haka ta hau tattarawa.
Haka.
Ina shi kukanta, saboda haka uba kuma ya bugo ya ce to ga wata warwara ta zo.
Haka.
To kaga idan wannan ce ma damuwar Allah ya warware ne.
Allah ya warware.
Eh, to saboda haka kin ga ke sai ki haƙuri. Kawai ki mai da kaya daki.
Shi kenan ko.
Sai ayi haƙuri.
Shi ne fa abin da ya fa
To dan haka wajen sigan nan ya zama na cewar ko dai kinaya ce wadda sai a tambaye shi me kake nufi yayi bayani.
Eh. Gaskiya.
In saki ne, saki yake nufi, ba saki ba ne, gaskiya a tsaya ba saki yayi ba.
Haka.
Amma wasu da yawa wallahi sun jahilci abin, Malam Musa, kuma sai su kafe su makale masa. Mijin nan zai zo ya bayani gashi.
Shi ga abin da yake.
To ka gani wanda ko gama alkali aka je, to za ka ga alkali ya tabbatar da wannan sakin ba saki ba ne.
Ƙwarai kuwa.
To amma sai mutum waya biya kakkafe. To wannan mijin shi zai warware matsala.
Ba ya ce Ƙwarai kuwa, akarwa kallah.
Amma idan da ƙarara ya fito na saki, a to wannan magana kuma ta ƙare.
Shi kenan.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Eh, to Allah ya rufa asiri.
Amin ya Allah. Amin, amin.
To sai kuma nufi.
To.
Wannan shine ƙarin na huɗu da wasu malaman suka ƙara.
To.
Me ya nufa?
A wannan magana tasa.
Wai mace ce sunanta misali Ɗahira.
Akarwa kallah. Haka.
To kuma idan ya tashi kiran sunanta sai ce Ɗalika.
To.
Ɗahira tsarkakakkiya. Ɗalika sakakkiya.
Haka, akarwa kallah.
To kaga fita ke sakakkiya. Shi kuskure.
Kuskure wajen suna ne.
Saboda haka wajen suna ne.
Ƙwarai kuwa.
To suka ce to saboda haka wannan ma yana daga cikin wannan rukunan.
Haka.
To don haka wannan kuskuren to bai afkar da saki ba.
Haka. Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahu ta'ala alam.
Haka, akarwa kallah.
Ka gane ko? To duka waɗannan, Alam Musa, kamar yadda muka faɗa, wajibi ne ya kamata cewa ma'aurata su dinga sanin waɗannan abubuwan domin yadda za su kama su riƙe su zauna lafiya.
To. Haka. Gaskiya. Shi kenan kuwa.
To muka duba
Akarwa kallah.
sakin nan, akwai saki na sunna, akwai saki na bid'a.
A ciki.
Alƙwarai kwa.
Allahu akbar.
Ya kamata mutane su san wannan da kyau.
To, akarwa kallah, ya bayyake.
Wajibin musulmi ne ya san alfarqu bayna talaqatus sunniyya wa talaqatul bid'iyya.
Allahu akbar.
Bambanci tsakanin sakin da yake na sunna da kuma sakin da yake na bid'a.
Allahu akbar.
To mu ɗauki sunnar.
To.
Saki wanda yake na sunna shine mutum ya saki matarsa a cikin tsarki, tsarkin da bai taba ta ba.
Allah. Allahu akbar. Haka.
Wannan an fahimci abin da ake magana.
Gaskiya ne.
Ta tsarkaka, ta yi al'adarta, ta gama, bai zakke mata ba, bai tarayya da ita ba.
Haka. Ba ɗaya.
To saboda haka in za su rabu, su rabu a wannan lokacin.
Allahu akbar.
Wannan shine saki na sunna. Ka gani?
Allahu akbar. Gaskiya ne, akarmakallah.
To kaga ai kamar wannan ayar da muka kawo, ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisa fa talliquhunna li'iddatihinna.
Eh, akarmakallah. Haka.
Wannan tace maganar.
To.
Ya kai annabi, idan za ku saki mata ko ku saki mata, to ku sake su li'iddatihinna, a cikin iddarsu.
To.
Ta riga ta fita daga cikin wannan al'adar, kaga yanzu mahaifarta fes take.
Ƙwarai kuwa.
Babu wata matsala a cikin mahaifa.
Ko kaɗan.
Babu wani jariri, ba komai.
Haka.
Kaga ba za a wahalar da ita ba.
Babu.
Yayin ta zo shikenan, yanzu iddata fa, idan tana da ciki, yanzu cikin nan yanzu ya shiga.
Ƙwarai kuwa.
Ya yi tarayya da ita, ta samu ciki, yanzu kuma ya sake ta.
Subhanallah.
Malam Musa, wata nawa za ta je ta zauna?
Ai sai ta yi wata 9 nan kuwa. Sai ta haihu.
To saboda Allah ta zo ta haihu, sannan babu wani wanda zai aure ta da ɗanyen jego.
Haka aka Ba zai yiwu ba.
To sannan sai ta gama shayarwa, ta yi reno.
Haka.
Shekara nawa?
Gaskiya.
Saboda haka zai tara mata gajiya.
Wallahi ko
To ai kaga ya zama mugunta ma ko?
Ya zama mugunta sosai ma ko.
To lallai ya zama na cewar saki ne wanda yake na abun nan, idan ko har zai yi din, ya jira har sai ta gama al'adarta ta tsarkaka.
To.
To idan ta tsarkaka, to ba zai taɓa ta ba.
To.
To daga nan shikenan, sai idan rabuwa ce, to kaga sai a rabu.
Shikenan kuwa.
Kuma sakin da yake na sunna, saki ɗaya.
To. Ɗaya tal zai.
Eh, ba maganar yanzu ya ɗebo ya ce ga guda 10 ku je ku raba.
A a a a.
Ga 100 kika gida ku raba.
Duka.
Eh, duk dai wai dai sai an mata wulakanci.
Ita da ɗan gidan.
Ce na sake ki saki 100. Kuma na sake ki, to saki nawa kai mun? Ce ni ko nawa ma na baki.
Ki je can ki
Da Allah ka ji ko guda nawa ma ki tsiba.
Subhanallah.
Dai yanda ya miki ki tafi da su.
Allah ya saka da alkhairi.
To wallahi gaskiya wannan akwai kuskure a ciki.
Ya dace wa. To, karbakallahu.
To na bid'ar ba.
Lokaci ya ci mana, karbakallah.
Na bid'ar ka yanzu.
A ci na gaba ma ji shi a karbakallah.
To Allah ya hada mu mako mai zuwa.
Amin ya Allah, karbakallah. To masaro, anan zamu dakata a cikin shirin namu na Ma'aitar Kairi, inda muka kasance da babban malamin namu a Sheikh Malam Al-Abba. Fatan mu Allah ya ƙara mana lafiya da sakwa da arziki kuma ya kai malam gida lafiya. Sai bakin aiki na Muslim Muhammad Yusuf daga can tashar mu ta jihar Kaduna.
Ni Musa Gina Adam da na shirin da gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.